Ta yi murmushi ta ce, "Na san tunanin Dr. Khalifa ne ya hana ki barci. Don Allah haka ne?" Fatima ta yi ta maza ta ce, "Na san kin san haka ne, Ummi, shi ya sa kika faɗa." Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Fatima, dama na san ba za ki iya kauce wa soyayyar Dr. Khalifa ba, duk da cewa a baya na mi har cikin zuciyata za ki taimake ni a kan Dr. Khalifa. To sai ga shi ke ma." Haushi ya kama Fatima, ta tabbata soki burutsun na rashin abin yi ne ya sa Ummi ke mata wannan shiriritar, don haka ta kashe wayarta. Mamaki ya kama Ummi, ta jima tana kallon wayarta. Wai yau ita Fatima ke ma haka? Ba ta ma da lokacin saurarar ta. Haƙiƙa ya zamo dole ta ɗauki mataki mai ƙwari a kan Fatima. Da gari ya waye da sassafe ta tashi ta yi wanka, ko tunanin cin abinci ba ta yi ba. Ta shirya ta ce da mahaifiyarta, "Na tafi gidan su Khalifa." Hajiya na zaune a kicin tana suyar wainar fulawa. Ta yi mata wani irin kallo ta ce, "Wai ke me ke damun ki, Ummi? Abinci ma ba za ki dinga tsayawa kina cin sa ba saboda Khalifa. Wannan wainar ma saboda ke nake yin ta, na san kina son ta. Amma ki ce tafiya za ki yi?" Ta ce, "Don Allah Hajiya, bar ni in tafi, hankalina a tashe yake, ko barci ban yi ba jiya." Tana tuƙa mota tana wasuwasi. A haka har ta iso gidan su Khalifa. Masu aiki suka tarbe ta da mummunan labari, a asibiti Dr. Khalifa ya kwana, ba shi da lafiya. Ta yi saurin kiran lambar Mama ta yi mata kwatancen asibitin da suke, ta figi mota ta nufi can. Hankalin Ummi ya ƙara tashi ganin yadda ta ga Dr. Khalifa miƙe bisa gado, yana wani irin bacci wadda ga dukkan alamu bai san a inda kansa yake ba. Mama ne zaune bisa dadduma a ƙasa, Sadiya a gefenta. Abba na zaune kan wata kujera da ke gefen gadon Khalifa, ya zuba masa ido kawai. Ta tsugunna ta gaisar da shi tare da jajanta masa ciwon Khalifa. Ta zauna kusa da Mama tana tambayar ta meye musabbabin ciwon ne. Mama ta taɓa baki ta ce, "Katin ɗaurin auren Fatima ya gani." Ummi ta fiddo ido gabanta na faɗuwa ta ce, "Don ya ga katin ɗaurin auren Fatima ya shiga wannan halin?" Mama ta ce, "Ƙwarai kuwa, tun da muka kawo shi asibitin nan bai farka ba har yanzu. Nasarar da aka ci dai, numfashinsa ya dawo daidai, saɓanin lokacin da muka kawo shi don ko numfashi babu, ni zatona ma ya mutu." Jikin Ummi ya ƙara mutuwa murus. Ta koma jikin bango ita ma ta yi shiru har ta rasa abin da za ta ce. Wato wannan soyayyar har ta kai zafin haka? Ina aikin da malaminsu ya ce zai musu mai zafi wanda ya ci musu alwashin zai raba soyayyar Fatima da Khalifa da ta duk wata ɗiya mace sai ita Ummin. Amma abin mamaki kamar ƙarawa Dr. Khalifa soyayyar Fatima ake. Me malamin nan ke nufi kenan? Ke aikin yake musu ko yaudarar su yake? Ta jinjina kai, a baya kam ta san Dr. Khalifa yana son Fatima, haka yanayinsa ya nuna. To amma yau ne ta yadda tabbas soyayyar nan ba ta wasa ba ce. Duk inda ake tunanin abin ya wuce nan. Fidda soyayyar Fati daga zuciyar Khalifa abu ne mai wahalar gaske. Ta dubi Mama ta ce, "To yanzu me likitocin suka ce?" Mama ta ce, "Cewa suka yi a samar masa da abin da ya saka a ransa yana so ɗin idan ana son rayuwarsa." Ta ce, "To, wani mataki aka ɗauka?" Mama ta ce, "Har yanzu ba mu san abin da za mu yi ba. Fatima dai tunda ba mu da ikon ba shi ita ai sai haƙuri." Ta jinjina kai ta ce, "To Allah ya sawwaƙa, bari in je gida in kawo muku abinci ko zai farka ya buƙaci wani abu." Mama ta ce, "Ga abinci can na asibiti an kawo." Ta ce, "Ai Khalifa ba zai iya cin abincin asibiti ba. Bari dai in dafo wani abu." Lallai Dr. Khalifa ya yi nisa, ba yadda za a yi ya ji kira. Gidan su Fatima ta fara shiga, sai ita kaɗai a rumfar Inna, tana fama da waya. Inna tana ɗakin Malam suna hirar bikin Fatima. Ta amsa sallamar Ummi cikin fara'a tamkar ba wani abu. Tuƙuƙin baƙin ciki ya ƙara turnuƙe wa Ummi zuciya. Ta yi wa Fati kallon sama da ƙasa lokacin da take ce mata, "Zauna mana, Anty Ummi." Ta ce, "Ba zama na zo yi ba, zuwa ne in tambaye ki. Ina amsar taimakon da kika ɗauka za ki min a gun Dr. Khalifa?" Nan Fatima ta rasa abin da za ta ce, ta yi shiru. Ummi ta ce, "Dama na san babu abin da za ki iya cewa tunda ba ki da abin faɗa ɗin. Kin yi amfani da damar da kika samu, kin ja ra'ayin Dr. Khalifa har soyayyar da yake miki ta kai shi ga kwanciyar ciwo. To yana asibiti bai san inda kansa yake ba, a dalilin ya ga katin ɗaurin aurenki da Musbahu. Sai ki je ki duba shi kafin ya ƙarasa mutuwa." Ta juya za ta tafi, Fati ta jawo hannunta ta ce, "Don Allah Ummi, kar ki ta zauna ki taimake ni na samu kaina a wani irin hali." "Wane taimako zan miki, Fatima? Ni ban taimaki kaina ba, wa zan iya taimaka mawa? In kura na maganin zawo, mai yasa ba za ta yi wa kanta ba?" Fati na kuka ta ce, "Ai rai ba ta rasa motsi ba, Ummi. Ummi, tsaya ki ji." Ta jingina da bango tare da rungume hannayenta a ƙirjinta tana kallon Fatima. Fati ta ce, "A wane asibitin Khalifa yake?" Ta ce, "Idan za ki wuce mu je."
Gaba ɗayansu sun rasa abin da za su ce wa junansu, kowacce tana neman taimakon 'yar uwarta ne. Ummi ta ce, tun da ba ki da abin faɗi, ni ma na rasa abin da zan ce miki. Ki same ni a gida, zan haɗa wa Khalifan abinci sai mu je asibitin. Da sauri ta fice daga gidan. Yayin da Fatima ta nufi ɗakin babansu ta durƙusa ta shaida musu cewa za su je karɓar ɗinkin ta da Mama ta yi musu na biki da Ummi. Suka ce a dawo lafiya. Ta sauya kaya, ko wanka ba ta yi ba ta fice daga gidan. Musbahu na kallon ta ta shige gidan su Khalifa. Ba shi da ikon yi mata magana sai kallo. Fatima ta fi ƙarfinsa yanzu. Ummi na kicin tana ta haɗa abincin cikin gaggawa. Fatima ta yi zaune a falo tana kallon hoton Khalifa. Gabanta sai faɗuwa yake yi. Wani babban hotonsa ne yake wa mutum maraba da zarar ka shigo falon. Murmushi ya a hoton, murmushin da ya matuƙar ƙayatar da fuskarsa. Ta ƙaga Ummi ta gama su tafi ta ga halin da masoyinta ke ciki. Bayan Ummi ta kammala komai a mota ta shiga ɗakinta da niyyar yin wanka. Ganin ta jima ba ta fito ba, a fusace Fatima ta bi ta cikin ɗakinta. Ta shiga buga ƙofar toilet ɗin tana faɗin, "Haba Ummi, wani irin jan rai ne haka, kin san fa jiran ki nake." Ummi ta ce, "To don kina jira na ba zan yi wanka ba? Kar ki dame ni malama, asibitin ma ganin damar kaina ne, ko kin sani ne ba sai da na gaya miki ba." Fatima ta rasa me za ta ce da Ummi don haushi. Kuma ƙarin haushi ne ya sa ba ta ƙara ce mata komi ba. Sai da ta gama abin da take a toilet sannan ta fito ta fara shiryawa. Fatima ta ƙara fusata a karo na biyu ta ce, "Ummi, idan ba za ki raka ni asibitin nan ba ki gaya min in yi tafiyata." Ummi ta rausayar da kai tana murmushi ta ce, "Yi haƙuri, taso mu tafi." A cikin mota tafiya suke yi kamar wasu kurame. Kowacce da abin da take fama da shi a zuciyarta. Da suka shiga harabar asibitin ta samu wuri ta yi fakin. Fatima ta taya ta ɗibar kayan abincin suka shiga ɗakin. Abba ne ya kama fara'a yana faɗin, "Fatima, ke ce da kanki?" Kunya da tausayi suka kama ta. Lalle Abba na cikin damuwa, ta tsugunna ta gaisar da su tare da tambayar su mai jiki. Abba ya ce, "To Fatima, mai jiki dai ga shi nan sai yadda Allah ya yi. Soyayya ce mai wahalarwa ya haɗu da ita. Sai dai haƙuri." Mama dai shiru ta yi ta zuba tagumi tana ganin ikon Allah. Magana in dai ta Khalifa ce Abba baya kawaici a kanta. Ya ci gaba da faɗin, "Fatima, dubi halin da Khalifa yake ciki, har yanzu bai san wanda yake kansa ba. Ni wallahi ban taɓa ganin inda ake wa mutum irin son da Khalifa yake miki ba. Ga shi ba mu da ikon bayar da ke gare shi. Shin yaya za mu yi da wannan tashin hankalin?" Kukan Fatima ya fito ƙarara tana juya kanta. Mama ta ce, "Alhaji, bai kamata ka dinga fitowa da Fatima irin waɗannan maganganun ba, saboda aikin gama ya gama, alƙalami ya bushe. Haƙuri dai Khalifa zai yi, Allah ya tashi kafaɗunsa." Cikin sanyin murya Abba ya ce, "Ai ni ma ba wani abu na ce ba." Fatima ta ce, "Abba, don Allah ka roƙi babana ya janye maganar aurena da Musbahu. Yana jin maganarka tare da girmama buƙatarka. Wallahi ni ma Khalifa nake so." Mama ta riƙe hannunta ta ce, "Fatima, mun san kina son Khalifa. Allah ne bai ƙaddara Khalifa mijinki ba ne ba. Shi ya sa. Duk abin da ya faru ya faru. Wannan son zuciya ne ƙarara. Idan har muka nace wa iyayenki da roƙon su ba wa Khalifa ke, saboda shi ma Musbahun yana son ki, ba ya son ya rasa ki. Idan muka yi amfani da wata dama da muke da ita muka rinjayi iyayenki suka ba Khalifa aurenki, ba mu yi amfani da hadisin Manzon Allah da yake cewa, imanin ɗayanmu ba ya cika, har sai ya kasance mun so wa 'yan uwanmu abin da muke so wa kanmu. Sannan na biyu, mutane za su zage mu don a zahiri mun yi rashin adalci. Mu mun san iyayenki ba su hana mu aurenki don ƙiyayya ba, sai don girman alƙawarin da suka wa Musbahu." Fatima ta ƙara rikicewa da kuka tana kallon Dr. Khalifa take cewa, "Wallahi Mama ba na son Musbahu, Khalifa nake so. Ba ina faɗin hakan ba ne don a gabanku ne, ina son shi ne kawai don shi ne ra'ayina. Na amsa wa iyayena auren Musbahu a lokacin da ban san me so ba. Ya nuna fahimci inda rayuwa ta dosa. Don Allah Mama ku taimaka ku fahimtar da iyayena kada su ɗauran auren da ba na so. Zan iya shiga kowane irin hali idan ban auri Khalifa ba." Aka yi tsit ɗakin, kukan Fatima kaɗai ke tashi. Ummi kallon iyayen Khalifa da Fati kawai take, tana girgiza kai. Ta ji daɗi da hawayenta ba su zuba ba, domin ta gaji da kuka lokacin da kuka ya wuce a gunta, illa neman mafita. Son kai ba Musbahu kaɗai ake neman yi mawa ba har ita. Gara ma Musbahun da yake so ake ƙwace masa matar, ana ta nanata yacce za a yi da shi, ita kuwa ba wanda ya damu da damuwarta. Idan ma mutuwa za ta yi, ta yi ta mutu. Wai Fati ce ke kuka a gaban iyayen Khalifa, tana roƙonsu, ita dai tana son Khalifa. Ta kalle su gaba ɗaya ta girgiza kai tare da cije leɓe. Anty Sadiya ta ce, "Mama, kin ga abin da nake gaya miki.
Wai meye amfanin yin shirun da aka yi alhalin an san halin da zuciyoyin yaran nan ke ciki?